To fa gaskiya ta yi halinta, mutane da dama suna ta yaɗawa cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya waƙe shugaban 'yan bindiga wanda aka fi sani suna Bello Turji. Inda kuma wannan labari dai a yanzu haka mun nemo muku cikakken rahoto a tattare da lamarin, mun zo muku da shi a cikin wata tasha tamu mai albarka mai suna Kano Hausa News TV. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin jin cikakken rahoto a tattare da wannan labari wanda ake cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban 'yan bindigar waƙa. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani dalla-dalla yana zuwa maka a cikin wata tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗumbin albarka. Mun samu wani labari wanda muka gansa yana trending a shafin YouTube, inda mutane da dama suke cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya waƙe shugaban 'yan bindiga wanda aka fi sani suna Bello Turji. Inda mutane suka fara cece-kuce a kan lamarin, muka ce to bari mu yi dogon bincike domin mu tabbatar muku da cikakken rahoton gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne ba. Bayan dogon bincike, tashar Kano Hausa News TV ta tabbatar da cikakken rahoton ba gaskiya ba ne ba, inda mutane ne kawai masu neman followers a shafukan sada zumunta suka ƙirƙiri wannan labari suka ɗora shi akan shafukan nasu. Inda mun tabbatar da cewa wannan labari da ake cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban 'yan bindiga Bello Turji waƙa ƙazafi ne. Kowa ya riga ya san dai mawaƙin Dauda Kahutu Rarara duk san kuɗinsa dai ba zai waƙe shugaban 'yan bindiga ba, wanda a yanzu haka shine wanted wanda ake nema a ƙasar tamu ta Najeriya. To dai wannan labari dai in kai ma ka kalli cikakken rahoton da ake cewa ya mai waƙa, to ba gaskiya ba ne ba. Ya kamata a ce kun tabbatar da gaskiyar magana kafin mutane suke yaɗawa. To dai wannan shine gaskiyar rahoto dai, labarin da ake cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi shugaban 'yan bindigar waƙa ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne, nan labari ne na ƙanzon kurege. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin ko muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe.